Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Za a soma wani gagarumin shiri na allurar rigakafin cutar shawara a wannan makon Angola da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda mutane 400 suka kamu da cutar a bana. Za mu ji labarin ban tausayi na yarinyar nan da ta kuɓuta daga hannun mayaƙan Boko Haram a Najeriya daga bakin mahaifiyarta. Wata 'yar ƙasar Senegal mai sai da kaya akan titi ta bayyana yadda rayuwa take a birnin Rio na ƙasar Brazil. Za a soma ɗaya daga cikin shirin allurar rigakafin kamuwa da cutar shawara mafi girma a wannan makon a Angola da kuma Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo domin kare miliyoyin mutane daga cutar. Ya zuwa yanzu dai cutar ta kashe mutane 400, amma hukumomi sun damu cewa shirin zai iya gamuwa da cikas ganin cewar zai mai da hankali ne a cikin birane. Sakamakon wahalar da ake fuskanta wajen gane cutar da kuma rashin bayanai, yana da wahala a samu alƙalma na haƙiƙa na yawan mutanen da cutar ta kama. Amma hukumar lafiya ta WHO ta yi kiyasin ana samun rahotannin mutane 130,000 da suka kamu da cutar a shekara, lamarin da ke janyo mutuwar mutane 44,000 a faɗin duniya a kowace shekarar. Kuma kashi 90 cikin 100 na mace-macen daga nahiyar Afirka suke samu. Tun farko an ruwaito barkewar cutar a wannan karan a Angola a watan Disambar bara a babban birnin ƙasar na Luanda. Daraktar cibiyar binciken lafiya ta ƙasa a Tanzania ta yi bayanin dalilin da ya sa ƙwayar cutar ta kasance mai hatsari sosai.
Yellow fever is spread by the bite of an infected mosquito. And the mosquitoes that spread yellow fever are the Aedes mosquitoes, which also spread dengue and diseases like dengue and chikungunya.
Sauro mai ɗauke da shawarar shine ke yaɗa ta. Sauron na dangin Aedes shine kuma ke baza zazzaɓin dengue da na chikungunya. Ba nan da nan ake ganin alamun shawarar ba.
The symptoms don't begin immediately, but people, it's a general body malaise, general body weakness, and very high, high-grade fevers.
Galibi mutum zai riƙa jin kasala da zazzaɓi mai zafi, sannu a hankali kuma sai lahiyarsa ta taɓarɓare, launin jikinsa ya sauya, kuma wasu sassan jikinsa su daina aiki.
Usually the initial symptoms can be quite mild, and a general body organ failure. And a lot of people who get the severe symptoms, between 14 to 20% actually die from the disease.
Kashi 14 zuwa 20 na mutanen da alamomin cutar suka wahala sosai suna mutuwa.
To za ku iya samun bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Shekaru 2 da suka gabata ne ƙungiyar Boko Haram a Najeriya ta sace 'yan mata fiye da 260 daga makarantarsu. Wani bidiyo da aka wallafa a farkon makon nan ya nuna cewa har yanzu da dama daga cikinsu na hannun mayaƙan. Mahaifiyar ɗaya daga cikin 'yan matan wacce ta kuɓuta daga hannunsu ta yi wata hira ta musamman da BBC, inda ta bayyana irin rayuwar da ɗiyarta ta samu kanta ciki a hannun 'yan ƙungiyar. Ga rahoton Haruna Shehu Marabar Jos.
Bismillah Rahman rahim.
Sabon bidiyon da ƙungiyar Boko Haram ta fitar ya nuna irin halin da wasu daga cikin 'yan matan Chibok ke ciki. Kawo yanzu dai ɗaya ce tal daga cikin 'yan matan ta samu kuɓuta. Yanzu Amina tana hannun gwamnatin Najeriya inda ake kula da ita a Abuja. Mahaifiyarta, wacce ta kasance tare da ita na watanni 3 da suka wuce, ta yi magana da BBC.
Lokacin da na ganta, na rungume ta sai na fara kuka, amma sai ta ce da ni, ki daina kuka, farin ciki ya kamata ki yi, na fito da raina. Shekaru 2 da watanni 3, amma gashi yanzu kin sa ni a idanunki. Shin wannan bai isa ki gode wa Allah ba? Ki daina kuka. Sannan ne na daina kuka, na riƙe mata hannu, amma na ci gaba da hawaye cikin farin ciki. Ta ce wasu daga cikin 'yan matan sun mutu a wajen haihuwa, wasu kuma bam ne ya kashe su. Wasu daga cikin 'yan matan sun kurmance saboda ƙarar tashin bama-bamai. Wasu kuma sun ji munanan raunuka, wasu ƙafafunsu sun karye saboda tashin bam.
Ƙungiyar Boko Haram ɗin ta aura wa mayakanta 'yan matan.
Ɗan ƙungiyar da aka aura wa 'yata daga garin Mubi yake, yana aikin kanikanci ne lokacin da 'yan Boko Haram ɗin suka je garin. Kowa ya gudu daga garin, amma shi bai sani ba saboda yana ƙarƙashin mota har mayaƙan suka kama shi. Sannan aka ba shi 'yata Amina. Ya faɗa mata cewa ya kamata su gudu tun a wannan daren. Ya yi mata alkawarin zai mayar da ita wurin iyayenta ko da zai rasa ransa ne.
Pizza.
Hankalina ya kwanta, yanzu ba na tare da ita, amma muna magana ta wayar tarho kuma ina jin daɗi. Amina ta ce ba ta son sake komawa makaranta. Ta faɗa wa shugaban ƙasa cewa tana so gwamnati ta saya mata keken ɗinki. Tana so ta koyi ɗinki don ta buɗe shagon ɗinki.
To a baya bayan nan dai Amina Alin ta ce so take a mayar da ita gida wurin iyayen nata. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Rasha ta soma amfani da wani sansanin sama da ke Iran domin ƙaddamar da hare-haren sama kan ƙungiyoyin da ke ikirarin yin jihadi a Siriya. Jami'an Rasha sun ce jiragenta na yaƙi sun kashe mayaƙan 'yan tawaye da dama a wannan harin. An zargi dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu da rashin kaiwa ma'aikatan agaji na ƙasashen waje ɗauki a lokacin da wasu 'yan bindiga sanye da kakin gwamnati suka kai hari harabar ofishinsu a birnin Juba a watan da ya gabata. Waɗanda suka tsira sun ce an yi wa mata fyaɗe sannan an lakaɗawa mazaje duka, an kuma kashe wani ɗan jaridar Sudan ta Kudin. 'Yan sanda a Zambia sun ce sun tsare masu zanga-zanga 150 bayan tarzomar da ta ɓarke lokacin da aka bayyana shugaba Edgar Lungu a matsayin wanda aka zaɓa. Masu zanga-zangar sun rufe tituna sannan sun ƙone tayoyi a wasu ɓangarori na kudancin ƙasar ta Zambia. Kwamishinan 'yan sandan yankin ya zargi masu zanga-zangar da kai hari kan wani gini mallakar jam'iyyar da ke mulki. To yayin da ya kallo ya koma wato birnin Rio na ƙasar Brazil da kuma gasar wasannin Olympics. Shin mai muka sani ne game da wannan birnin baya ga gabar tekunsa da kuma ababensa na tarihi? Amina Engom wato 'yan ƙasar Senegal ce da ke sai da kaya akan titi, wacce kuma ke rayuwa a Brazil ɗin shekaru 6 yanzu haka. Takan aika kuɗi gida domin taimakawa 'yan uwanta. Ta kuma faɗa BBC cewa abin ba mai sauƙi ba ne saboda nuna wariyar launin fatar da take fuskanta. Ga rahoton Bara'atu Ibrahim.
Amina tana sayar da kayayyaki a bakin titi. Ta kwashe shekaru 6 a birnin Rio.
Wasu mutane suna maraba da ni, wasu kuma a'a. Na farga da cewa ana nuna wariyar al'umma sosai a nan. Na kwashe shekaru 5 ina baje koli na a nan, kwana 5 a kowane sati. Na yi hayar kanti tsawon watanni 6 inda nake kasuwancin. Daga baya sai mai kantin ya ce in kwashe kayana, ai nan ba Afirka ba ne inda zan iya baje kayayyakin Afirka. Duk da cewa na biya kuɗin haya, ya yi watsi da kayayyakin nawa, dole na koma bakin hanya.
Har yanzu kantin da ta yi haya babu kowa a cikinsa. Aminar ta bar Senegal bayan ta rabu da mijinta, to amma ta bar 'ya'yanta a gida.
Na yi aure amma na rabu da mai gidana. Bai so mu rabu ba, amma ya ce ba zai kula da ni ko kuma iyalina ba. 'Ya'yanmu biyu. Dole na bar Senegal saboda babu aikin yi. Gashi kuma ina ɗaukar nauyin mutane da yawa. Ta haka na ƙare a nan Brazil.
Amina na aikawa iyalinta kuɗi a Senegal. Ta kuma kafa wata ƙungiya mai zaman kanta a can don taimakawa matan da ke fama da ƙuncin rayuwa a gidajen aurensu.
Afirka ba ɗaya take da Brazil ba. Mutum ba shi da 'yancin yin wasu abubuwa ko kuma faɗin albarkacin bakinsa akan batutuwa da dama. Na ga akuba sosai a Senegal.
Amina na ƙoƙarin kai 'ya'yan nata Brazil. Ta yi imanin cewa haƙarta za ta cimma ruwa.
To yanzu kuma sai wasanni. Kuma a ci gaba da gasar Olympics, a teburin lambobin yabo har yanzu Amurka ce ke kan gaba. Suna da jimillar lambobin yabon 82, zinare 28 da kuma azurfa 27 da tagulla 27. Sai kuma Birtaniya da ke da lambobin yabon 44, zinare 17 da azurfa 17 da kuma tagulla 17 kenan. Sai China da ke dab da ita, wacce ke da lambobin yabon 48 da zinare 15 da azurfa 15 da kuma tagulla 18. Tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafar FIFA Joao Havelange ya rasu yana da shekaru 100. Shi ne ya shugabanci FIFA kafin Sepp Blatter. Ya kuma sauka daga kan mukaminsa bayan wani bincike da aka gudanar kan zargin ba da cin hanci. An kuma kwantar da shi a asibiti a shekarar 2014 bayan ya yi fama da cutar huhu. Za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Masu sauraro da masu kallon mu, ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.